Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya kai ziyarar taziya gidan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kalifan Tijjaniya a Najeriya kuma mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya kai ziyara a safiyar ranar Laraba zuwa jihar Bauchi, inda ya ziyarci gidan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi domin jajantawa iyalan marigayin, almajiransa da al'umman jihar bisa rasuwar babban malamin musulunci. Mai martaba Sarkin Kano ya isa gidan marigayin ne da safiyar ranar Talata tare da manyan tawagarsa, inda suka tarbe shi cikin girmamawa daga iyalan Sheikh Dahiru Bauchi. Manyan malaman, almajirai da dubban jama'a suka hallara domin nuna alhini ga girmamawa ga marigayin. A yayin ziyarar, Sarkin Kano ya bayyana rasuwar Sheikh Dahiru Bauchi a matsayin babban rashi ga al'umman musulmai baki ɗaya, inda ya ce marigayin ya sadaukar da rayuwarsa wajen koyar da addini, gyara tarbiyya da yaɗa sahihan ilimi musulunci a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Ya yi addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gafarta wa marigayin, ya sanya cikin aljanna Firdaus, ya kuma baiwa iyalansa da almajiransa hakurin juriyar wannan babban rashi. Sarkin ya kuma jajanta wa gwamnatin jihar Bauchi da al'umman jihar baki ɗaya, yana mai cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba mamallakin iyalansa kaɗai ba, illa malami ne na al'umma baki ɗaya, wadda ya shafe tsawon rayuwarsa yana hidimawa addinin musulunci da jama'a. A nasa jawabin, iyalan marigayin da wakilan almajiransa sun nuna matuƙar godiya da Sarkin Kano bisa wannan ziyara ta taziya da nuna juriya, suna masu cewa hakan ya kara musu kwarin gwiwa da nasuwa a wannan lokaci na jimami. Ziyarar Sarkin Kano ta kare da yin addu'a ta musamman ga marigayi tare da roƙon Allah ya karɓi kyakkyawar ayyukansa, ya kuma dawwamar da karatunsa da gadon ilimi da ya bari a duniya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.